Babu lokaci da za mu fassara muku wato side effect ɗin shi. Yanzu mun faɗi karatu, amma za mu sake karatu a wani gari. Za mu sake cikin karatun nan domin karatun yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Abinda ban muku bayani ba da na ce LGBT ko bisexual, bisexual ban yi bayani ba, shine mata maza. Mata maza shi a fikihu ana kiran shi a kumsha mishkil. Wannan littattafan fikihu sun yi bayani. Malamai suka ce mata mazan nan ya fi matsala. Akwai wanda su bisexual ɗin, akwai wanda za ka ga mace ne amma tana da ainihin namiji kuma tana da ainihin na mace. To amma akwai wanda namijin bai da ƙarfi kuma bai da marera, wato ɗan ƙarami ne yana nan, amma kuma tana da ainihin siffa irin na mace. Wannan suna ake kiran shi kumsa mishki. Sai kuma wanda ga na mace ga namijin, amma duka suna da ƙarfi sosai. Duka wannan shine bisexual ɗin, suna da ƙarfi sosai. Idan ta ga dama za ta zama na mace, in ta ga dama za ta zama namiji. Ai zamani sai ina Ali an kawo. To amma abin da nake so na gaya muku magana shine main point ɗin da za a yi. Wannan kumsha mishkil ɗin shine wanda bisexual, wannan yana barna a cikin duka waɗannan barna-barnan. Babu wanda ya kashe barna, babu wanda ya kashe barna a cikin ta'assas, wato a cikin sabo, a hanyoyin sabo, a hanyoyin tsokanan Allah. Domin shi idan ya yi rashin kuɗi zai je ya yi karuwanci. Idan ya yi rashin kuɗi, in wajen karuwancin ya an yi blocking, sai ya koma, sai ya je ya koma kuma yana yin ludo ta baya. In ya koma babu kuma, sai ya je kuma yana amfani da siffar shi namiji. Idan ya je babu, sai ya koma kuma yana yin lesbian. Abu huɗu yake yi. Wannan shine kumsha mishki, haka addini ya kira sunan shi. Ina fata an gane. Akwai matsala ƙwarai da gaske. Za mu samu lokaci mu ba ku labarin